Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da labarai da rahotanni kan al'amura da suka wanzu, musamman ma cikin wannan mako a birnin New York da ke ƙasar Amurka. Kamar yadda muka sani dai, birnin New York an yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine shi ya samu damar wakiltar gwamnatin Nijar da ma al'ummar Nijar, inda cikin wannan Juma'a da ta gabata Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi jawabi mai ratsa zuciya a cikin zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya batutuwa da dama, musamman ma akan batun al'ummar Jamhuriyar Nijar da gwamnatin Jamhuriyar Nijar, tare da batun ƙungiyar AES wanda a yanzu haka take ya mutsa hazo. Haka zalika, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jajantawa mutanen Falastinu akan al'amura da suke wakana tsakaninsu da ƙasar Isra'ilawa, inda ya kira na musamman, kamar yadda za ku ji rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka daga gidan talabijin na ƙasa. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Don nan zan ce ai sauraro lafiya.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ci gaba da zaman taron da yake yi a birnin New York na ƙasar Amurka, zaman taron da yake a matsayin karo na 80 da ya tattara shugabannin ƙasashen duniya, musamman ma domin tattaunawa kan bunƙasar tattalin arziki na ƙasashen duniya. A ranar Juma'a ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya cika kan jawabi akan mimbarin Majalisar Ɗinkin Duniya a gaban al'umma, inda batun da ya mamaye wannan wato jawabi na Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya danganci ne abin da ya shahi tsaro, zaman lahiya, adalci, hulɗa ta jakadanci tsakanin ƙasashe, musamman ma a cikin mutunta juna da ƙasar Nijar ke yi, da kuma abin da ya shahi wannan lokacin da ƙasar Nijar ke gwagwarmayar ganin cewa ta ci ƙarshen kanta, musamman ma don tabbatar da cikakken 'yancin kanta daga Turawan mulkin mallaka. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi jawabi da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da takwarorinsa na ƙasashen Burkina Faso da Mali, musamman ma ƙungiyar su ta IOS. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jaddada goyon bayan da ƙasar Nijar ke samu zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar yau sama da shekaru 2 tun kama ludayin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana shi gaban wato al'umma na duniya baki ɗaya cewa ƙasar Nijar na ci gaba da samun zaman lahiya da arziki da wadata da cikakkiyar wato haɗin kai tsakanin dukkanin al'umma, inda ya bayyana cewa matsalolin tsaro da ƙasar Nijar ke samu, musamman ma daga 'yan ta'adda da ta'addanci, musamman ma suna samun goyon baya ne daga wasu ƙasashe, inda ake zargin ƙasar Faransa tamkar kanwa uwar gami wajen kama ma wa'annan 'yan ta'adda da ke kawo tashi hankali a koda yaushe a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Firaminista ya bayyana cewa duk da hakan ƙasar Nijar da ma 'yan Nijar ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda dare da rana sukan nuna goyon bayan su akan gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, musamman ma domin ganin cewa ƙasar Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya. Arzikin da Allah maɗaukacin sarki ya hore ma ƙasar Nijar, 'yan Nijar su yi amfani da su dare da rana domin samun cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Yayin da ya yi tuni akan ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani yake yi dare da rana wajen samar da 'yan ƙasa, musamman ma marasa galihu, abinci da abin da ya shahi samar da wutar lantarki da lahiya da kuma samar da zaman lahiya zuwa ga dukkanin al'umma. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana cewa 'yan ƙasar Nijar na ci gaba da haɗa kansu dare da rana, inda a koda yaushe 'yan Nijar kan nuna goyon bayan su zuwa ga wannan gwamnati na ganin cewa sun yi hoɓɓasa dare da rana don samar da zaman lahiya da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin da a ƙarshe Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya nuna goyon bayan ƙasar Nijar da ma wato mambobin IOS akan ƙasar Gaza, musamman ma Palestinu da ke samun tashin hankali, musamman ma daga ɓangaren Isra'ila, yayin da ya bayyana alhinin ƙasar Nijar zuwa ga dukkan al'ummar musulmi na birnin Gaza da a hali yanzu ke cikin halin kakanikai da suke fuskantar ukuba daga wato Yahudawa 'yan kama huri zamna.
A ci gaba da zaman halartar taron da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine yake yi a birnin New York na ƙasar Amurka karo na 80, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da wata ganawa ta musamman da wakilan 'yan Nijar da ke birnin New York da kuma ƙasar Canada. Wannan ganawar da an gudanar da ita ne a birnin New York. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da rakiyar ministoci na ƙasar Nijar. A jawabin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a gaban waɗannan 'yan Nijar, ya gode ma dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa an shirya wannan ganawa. Ya yi musu tuni akan ƙoƙarin da gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani yake yi dare da rana wajen ganin cewa ya mutunta dukkanin 'yan Nijar, wajen ganin cewa an gudanar da adalci tsakanin dukkanin al'umma, inda ya ja hankalinsu da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya mutunta dokoki na ƙasa da ƙasa, musamman ma duba da suna cikin wasu ƙasashe wato na Turawa. Inda shi ma daga nashi waje ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar cewa da Bakary Yaou Sangaré ya jawabi gaban al'umma, inda shi ma ya tuni da ƙarfafa ma 'yan Nijar da ke zaune a cikin ƙasashe na waje da su ƙoƙari su mutunta dukkanin dokoki na ƙasa da ƙasa domin ganin cewa sun ba da haɗin kai don samar da zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin dukkanin al'umma. Inda daga bisani kun Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi fata na alkhairi zuwa ga dukkanin wa'annan al'umma 'yan Nijar da ke zaune a cikin wa'annan ƙasashen, da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da tashi goyon baya don samar da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
To wannan kenan masu sauraro, iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su dangance da wannan taro da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranta, wanda a yanzu haka dai ya je Prime Minister ya je ƙasar Amurka a birnin New York akan wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda shi ma ya samu damar yin jawabi. Al'amarin dai ba kamar shekarun baya ba wanda suka gabata. A yanzu haka dai jamhuriyar Nijar na kan gaba-gaba wajen kiraye-kiraye wanda Turawa suke musu cikin wasu tarurruka nasu, saɓanin shekarun baya da suka ƙi ba su amanna. A yanzu haka dai ma iya cewa su ma kansu Turawan sun sallama da mulkin sojoji a jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso, tare da wannan tafiya ta ƙungiyar AES, wanda ba iya Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ne jawabi ba, su ma dai takwarorinsa sun yi jawabi a wannan zaure na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda wannan al'amari ne dai da za mu ce tafi-tafi dai, gaba da gaba dai, jamhuriyar Nijar za ta kai inda ba a tsammani bi iznillahi ta'ala tare da wannan tafiya ta ƙungiyar AES. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausa mu TV. Fatan mu da har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya mana gamdakatar, ya kuma tashe mu alkhairi a dukkan al'amuran mu na yau da kullum, ya kuma datar da mu. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.